Ina ƙoƙarin sanin sharri ba don na aikata sharri ba, sai don na samu protection daga sharri. Wanda bai san sharri daga alheri ba, bai bambancewa, sai ya fada sharri ya ɗauka alheri ya fada. Ai yana daga cikin abin da ke faruwa wajen ƙirƙiran ibadu da Allah bai karantar ba ko Annabi Muhammad bai karantar ba. Wani ya ƙirƙira yana ganin zai kusantar da shi ga Allah, amma ba a kusantuwa da bautawa Allah da abin da Allah bai shar'anta ba. Kana kusantan Allah ne idan abu ya tabbata a Ƙur'ani ko kuma annabinsa ya karantar, ko kuma aka samu manyan sahabbai sun aikata, in kuma fatawa ne a ɓangaren ijtihadi nasu idan babu dalili da ya tabbata kai tsaye a Ƙur'ani ko a sunna. Ala ayyi halin, abin da ke da muhimmanci shine wajibi ne a rayuwa, yadda muke sanin alkhairi, mu riƙa karanta sharri ba don mu aikata ba, sai don mu nemi kariya daga sharri. Idan za ka san sharri, sharri na farko da za ka sani ka nisanta shine shirka daga Allah. Dukkan kankantan shirka, yi wa Allah tarayya da wata halitta ta saka nisance shi. Na biyu, dukkan wani abun da Allah bai ce a yi a cikin addini ba, to ka nisance shi in dai da sunan ibada ne aikin. Akwai bambanci fa tsakanin ibada da mu'amala.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.